يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات.
الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar Litinin ne, 1 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da 11 ga watan uku shekara ta 2023. Wannan kuma in Allah da shi ne kaset na 24 ko? Wannan kuma insha Allah shine kaset na 64 daidai, kaset na 64 cikin jeragiyan karatuka na tafsirin Alƙur'ani mai girma da ake gabatarwa ga 'yan uwa mata da ke a wannan cibiya tamu ta ilimi, wato Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirwar Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadis makaranta ce da Malam Albani, Allah ji kanshi da rahama, ya assasa domin manufofin da awarsa, da fatan Allah da nufi mu kuma Allah shige mana gaba ya sa mu kare lafiya. Taken karatun shine Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji. Idan ba a manta ba, a watan shekara da ta gabata mun karkare karatu ne cikin Sotu Maryam, muka gama tafsiri a ciki. Ranakun da suka rage suka muka biyo baya da wa'azozi game da abin da ya shafi sallar Idi da wasu abubuwa da bukunkuna na Idi da sauran da abin da suke da alaka da wannan. Da haka sabo sura za mu shiga insha Allahu ta'ala, wadda ita ke Sotu Taha, wato a cikin surorin da suke Makkiya ne insha Allahu ta'ala. Kafin nan muna murna ga 'yan uwa da Allah ya sa Allah azurta su da halartar wannan wata na Ramadan. Muna kama murna ne? To ya za ku muna 'yan uwa murna wannan taro da wannan dama da aka samu na isowar wannan wata ko kuma halarta da muka samu na wannan wata ɗin. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki domin ni'ima ce, kuma Allah ya tabbata mana da wannan ni'imomi, ya ƙara maimaita mana, kuma ya ba mu ikon cin gajiyar wannan wata ɗin. Allah ka sa mu ga ƙarshen shi lafiya da farkon shi lafiya. Duk alkhairi da ke cikinsa Allah ya azurta mu da wannan alkhairi da ke cikin wannan wata ɗin. To za mu ji jawabi daga bakin coordinator insha Allah ta'ala. Algaba ta malam, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Gode ma Allah Maɗaukakin sarki da raya mu har muka waye gari yau 1 ga watan Ramadan, shekarar Musulunci 1445, wadda aka saba gabatar da tafsiri a wannan wuri na Darul Hadisi Salafiya, Kainuwa da Shan Allah, Kafin Malam Albani, Allah ji ganshi da gafara.
Amin.
Tafsiri ɓangaren mata da ake yi, na buƙaci in kawo ziyara ne a matsayina na coordinator na wannan cibiya tamu ta Darul Hadisi Salafiya domin nuna farin ciki da kuma ƙarfafa da kuma addu'a ga shi Malam Dawud Ibrahim Mai Wada a zahiri, irin hoɓɓasan da yake na ganin an riƙe wannan tafsiri na mata da ake. Ina roƙon Allah ya ƙarfafe shi, Allah ya ƙara mishi basira da fahimta, Allah ya ƙara mishi hikimomi na isar da saƙon Allah Madaukakin Sarki ta hanyar Alkur'ani mai girma da kuma hadisan da ka iya biyo baya a ƙarƙashin wata aya da zai yi fassara, wadda muna fatan insha Allah tafsirin da ake yi wanda kuma an saba yi, muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya ƙarfafi malam ya yi wannan tafsiri wanda zai ba da saƙon da'awar salafiya, wadda ana yin tafsirai wurare daban-daban. To muna roƙon Allah ya karfafe shi ta hanyar bincike da kuma basira ya isar da wannan saƙo na Allah a ƙarƙashin da'awar salafiya ko kuma manufofin Darul Hadisin Salafiya, ta hanyar tabbatar da aƙida ingantacciya da tauhidi ingantacce da imani da ikhlasi da sunna ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, da kuma tarbiyyar al'umman musulmi a bisa halaye nagari da ɗabi'u nagari, wadda wannan shine aikin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya yi na tarbiyyar aƙida da tauhidi da imani da ikhlasin sahabbai, kuma ya yi ƙoƙarin ya ɗora su a kan halaye nagari da ɗabi'u nagari wanda duniya ba ta taɓa ganin wasu al'umma irin sahabban Annabi Muhammadu kuma har duniya ta naɗe, wata ‘ya mace ba za ta haifa wasu mutane irin sahabban Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.
alaihi
Don haka muna roƙon Allah ya karfafi malam akan tabbatar da irin waɗannan manufofi na Malam Albani a ƙarƙashin wannan makaranta ta Darul Hadisi Salafiya. Ko kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara muku imani, ya ƙara muku tsoron Allah, ya ƙara muku halaye na gari da ɗabi'u na gari, wadda duk inda kika je za ki zama wakiliyar wannan da'awar ne ta da'awar salafiya a ƙarƙashin wannan makaranta tamu ta Darul Hadisi Salafiya. Muna roƙon Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, kuma Allah ya sa a wannan watan ya zama muna cikin waɗanda Allah zai yanta daga wuta. Allah Maɗaukakin Sarki, muna roƙonka, Allah ka sa albarka duk abin da muke yi na addini da rayuwa. Wannan shine jawabi na. Ina roƙon Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu ga ƙarshen wannan wata lafiya da imani da lafiya da kuma biyayyar Allah Maɗaukakin Sarki. Kalam, na gode.
To Allah sa albarka. Jama'a, alhamdulillah, mun ji daɗi kuma mun ƙaru da ƙarfafawa da shugaban wannan cibiya Sheikh Shu'aibu Badamasi Musa ya gabatar mana da wannan 'yan jawabai na buɗe karatu. Allah saka mashi da alkhairi, kuma abin da ya roƙa mana da mu da shi, Allah haɗa mu a cikin wannan alkhairi gaba ɗaya. To ba da ɓata lokaci ba, insha Allah za mu shiga cikin tafsirin wannan sura ɗin. Kamar da aka ji, wannan sura Suratu Taha kuma tana ga cikin surori da aka saukar a Makka, wato sura ce da malamai sukan ce makiya. Kana ji ana cewa suratu kaza ce makiya, suratu kaza a ce da ita mene? Madaniya. Zance na gaskiya, zance mafi rinjaye kai, in an ce sura madaniya shine surar da aka ce sura makiya ita ce surar da aka saukar kafin manzon Allah ya hijira. Duk surar da aka saukar kafin manzon Allah ya hijira a wannan tsawon shekara goma sha nawa, shekara 13 a Makka, wannan sura ana ce da ita makiya. Sura kuma da aka saukar bayan hijiran manzon Allah ko da a Makka ne, to ana ce da ita mene? Madaniya. To wannan sura ce makiya. Kuma kowace daga cikin surori makiya ko madaniya, wato akwai features, akwai siffofi, akwai su abubuwa da suka fi tattauna da mai da hankali a kansu. Galiban sura makiya sun fi tattauna akan matsaloli na tauhidi da aƙida da abin da ya shafi nubuwa da ma'ad, idan ma'ana bayani game da imani da tashin alkiyama da kuma akhlaq da sauran wasu abubuwa. Allah samu dace. Wannan sura kamar muka cewa sura ce makiya. Ita wannan sura ta sauka ne kafin musulunta sai na Umar dan Khattab, Allah ƙara masa yadda. Umar dan Khattab ya musulunta ne a shekara ta nawa ne ma? A wace shekara sai na Umar ya musulunta? To, duk da mun dan dakata da karatun sira ko? Ya musulunta a shekara ta 6 bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da aka shekara 6 sannan ya musulunta. Al-Imamu Daruqutni da Ibn Ishaq da Ibn Shah sun ruwaito hadisi daga koko asari da ya shafi Sayyidina Umar, kissan musulunta Sayyidina Umar. Abin da yake shine Sayyidina Umar ya kashi kenan. Sayyidina Umar Allah ƙara masa yadda, mun san cewa da farko yana da adawa mai tsanani ga musulunci da musulmai gaba ɗaya, a bisa ya jahilci maslahar da ke cikin addinin musulunci. To da ya kai ga Sayyidina Umar Allah ƙara masa yadda, ko in ce Sayyidina Hamza an samu saɓani shi da Abu Jahal. Ya ga cewa ga Hamza ya musulunta ma, ga kuma an fara fara tsakanin manyan Qurayshawa. Umar sai yanke shana ganin cewa in aka bar abin nan wataran za a yi yaƙi tsakanin ƙabila guda ɗaya a garin Makka ma sai an yaƙi. Sai yanke shawarar bari ya je shi ya kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. In ya kashe shi, shi ma sai ya ɗauki kanshi ya kai wa ƴan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma a kashe shi. In aka yi haka to ai wanwan kenan an zauna lafiya, sai Makka ta koma ta zauna lafiya. A fa tunanin sai da Umar kenan. Inda a ce ba Annabi Muhammad annabi ba ne, tunanin Umar mai kyau ne. Shine da a zo a yi ta kashe-kashe, a yi ta bala'i, gara a rasa mutum biyu. Amma sai Umar sai tafi. To kaga kullum Allah na kallon niyyar mutum. Ya kama haya takobi ma tun daga gida zarar ya fa, don da ya gan shi ya ga bala'i. Dama haka kurin ma aka ga sai na Umar, ai an ga jidali. To balle ga takobi zararra. Wani mutum yana ganin sai ce da shi, ya Umar, ina za ka da takobi tsirara haka? Sai ce zan maganin matsalar ne, zan je in kashe Muhammad ne, in na kashe shi. Sai mutum ya ce tab, to kai kana gan za ka kashe Muhammad ne ƴan uwan shi zira maka ido kana yau a bayan ƙasa? Sai ce ai ka kwantar da hankalinka, ina kashe shi zan kai kaina, ba sai sun kamo ni ba, su ma su kashe ni sai a zauna lafiya. Shine sai mutum ya ce to amma da gaje ka kashe ɗan wani gida, ka je ka fara gyara gidan mana. Ga sirkanka can da danginka da ƙanwarka suna sa goshi ƙasa suna ta sallah, ka je ka gyara masu mana tukuna. Bai san sun musulunta ba. Ƙanwashi Fadima bintul Khattab da ɗan baffan shi Zaid abin nan Sa'id ibn Zaid, an fahimta ko? Duk sun musulunta bai sani ba. Allah yana son shi alkhairi, shine sai ya juya bazaman bazaman sai gidan. Yana zuwa gidan aka ka cibir, an saukar da sautu ɗaha tana ɗanya shatab.
Khabbabu ibn Arat wani sahabi ne shi ma, ya zo suna karatun sota ɗaha a gidan da Fatima da mijinta Sa'idu da shi kuma Khabbab. Suna karatu a gidan. Umar na tahowa sai ji ƙarar sautin karatun, sai ɗan fufuzge wani abu haka amma bai kama ba, sai buga gida. To shi Khabbab a yadda aka rawaito hadisin sai je sai ɓoye, shine ba ɗan gida ba ne. Aka ce sai samu wajen ɓuya a gidan sai ya ɓoye, wataƙila ƙarƙashin gado shige ne ko ban ɗaki shige ne, aka ce dai wani maɓoya sai ɓoye a wajen. Fatima ƙanwata je ta buɗe mai ƙofa, ya bankaɗo da masifa. Me na ji kuna a gidan nan? Suka ce fira muke kawai. Ce ba wani fira, na ji labarin kun bi Muhammadu, kun bi addinin musulunci. Ina fatan fahimta. Sai shi ɗan uwan yake cewa to me kake gani idan zama addinin musulunci shine gaskiya naka ne ba gaskiya ba, sai mun saurare ka sannan mu bi shi? Ce to kun bi kenan. Sai fara faɗa, ya fara duka da naushi, ya ɗauki ɗan uwan nashi ya maka da ƙasa, ya maƙure. Ita kuma mata tana ganin haka, ka san lokacin mace ta fi ji da mijinta kan ɗan uwa lokacin ma, ko ba haka ba ne ba? Sai ta zo ta kama Umar ta yaki ce da ya mata wani naushi guda ɗaya kawai malam, sai ta baje a can, baki ya fashe jini na zuba. Ta ce kai tsaye barka ji Umar, mun bi musulunci, ka mutu ko kai rai ko ya sai kai abin da za ka yi, muna nan mun bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Zuciya ta bushe kenan, duk abin za ka yi ma ka yi. To shi Umar yana daga cikin siffar shi aka ce yana da hawa lokaci ɗaya, yana kuma da sauka lokaci ɗaya. Ma'ana yana da zafi amma yana da tausayi. Ikon Allah, yana da zafi rau kamar wuta, to amma kuma akwai tausayi da rahama. Shi yasa kaga da zama khalifa wajen ɓanna bai mata da sauƙi, wajen tausayi kuma yana sai gan shi laɓa-laɓa a wajen kuma. Da haka sai tausayin ƴan uwar shi ya kama shi, shine wayoyo kalle ta, sai saki ɗan uwan nasa, ce ke eh to ina karatun da kuna yi, maganar wayo ka ai wani ɓoye-ɓoye. Sai ta ce gashi nan ga abin nan, ga littafin muna karanta, ba za mu baka ba. Ce ba nan kanta, ce a'a ba za a baka ba, kana arni zan baka Qur'ani ka taba, sai dai ka ta kai alwala tukuna ko ka je kai wanka. To tunda yana son ɗauka ya karanta sai ya ɗauka. Wato Allah na son ka da alkhairi sai ta kaɗo ka baka ma sani ba. Da ya je wajen manzon Allah ɗayan biyu za a yi, ko dai mala'ika ya makure shi mutu a kafiri, ko su Hamza na nan su ƙasa ƙasa da shi, ko ba haka ba, ya zama mafi tsiyar al'umma. Amma da ke Allah na son shi alkhairi sai haɗa shi da wancan Nu'aym, ce ko ma ka gyara gida. Yana zuwa kuma sai bai same su, sai same su a halin suna karatun Qur'ani. Duk wannan Allah na shirya sai na Umar yanayi ne na zo ya musulunta. To kuma iya karatu. To madadin ya ce ke baki da kunya yarinyar nan, ni zaki ce sai na alwala ko zan wanka ban ta ce to shikenan, sai tashi yi alwala ko je wankan sai dawo, sai ta bashi. Shine fara karanta Taha ma anzalna alaykal qur'ana litashqa, sai shiru yi nazari, illa tazkiratan liman yakhsha, ya nazari. Da yana karanta yana karantawa ya ce ta eh kaga abin da Qurayshawa dama suke guduwa kenan, kada a ji karatun. Da mun ji wannan karatun tun da ba a faɗa da mu ba. Haji ikon Allah, ashe tun da yake faɗan ma bai taɓa jin karatun ba. Kun san ana samun irin wannan mutanen, bai ma san abu sai kama faɗa da masifa akan abun, bai ma jiya abin yake ba. Kamar mu ne da muke da awar sunna, sai ka ga wani an haɗa shi faɗa da mu, yana ta masifa yana ta faɗa. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Amma in ka ce mashi yaya waɗannan mutane suke, bai ma sani ba. Jama'a kun fahimci abun? Ana samun haka ko? Jiya ma na ga bidiyon wani mutum, wani Ustaz saurayi da gemu haka, yana ba da labarin cewa shi bai ma san Malam Jafar ba. Kawai abin da ya san Malam Jafar maƙiyin annabi kawai. Eh, maƙiyin annabi kawai ya sani. Ba ga maciji tsakanin shi da Malam Jafar. An ce masu ƴan izala wahabiyawa ba sa san annabi Muhammadu, suna tsine mashi. Kai kowa zai so wanda bai san manzon Allah tsakani da Allah? Eh, kenan sai da Malam Jafar aka kashe shi tukuna, Sai ce kai, shi dai bari daure je ya ji karatun nan ma tukuna. Ya ce wallahi yana bin Malam Jafar ne kasa kasan shi yana bi shi ba dan ya ji shirya ba, kawai so ke zo wajen da Jafar ya zagi Annabi din. Yana ta ji ƙasar na ɗaya, ƙasar na biyu, ƙasar na uku, na 10, na 50, ka shi ya ji sai dai ana salatin Annabi, sai kan ba manzan Allah Jafar yake shi ka shi dai wannan zagin har yanzu bai ji ba. Ya za a wannan mutum kuma da ke girma manzan Allah irin aka ce kuma yana zagin shi? Wanda hakan ta sa sai ya haƙura ya bar ɗariƙa, ya ce to tun da haka ne ana wasa ƙwarci, bari shi ma je karatu. Ya koma makaranta, ce da aka je ya je makaranta kuma ta yan ɗariƙa ya je, aka ce ai ko Fatiha ma baka iya ba. Ya ce ya ji. Aka yi zauna ya koyi karatun har sai da ya sauke, ya haddace Ƙur'ani da sauran abubuwa da ya faru a cikin ƙisar. Ma'ana mahalisha shine wani na nan na faɗa da wata mas'ala da wata tafiya, amma bai saurara ya ji me suke faɗa akan shi ba. Kawai an samu wasu ne sun ce mishi wane baya son Annabi, kamar mu dai sharrin da ake mana, alhalin muku kowa ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A gurguje, duk da akwai karatu a cikin kissa din, sai na Umar da ya karanta, da ya ji karatu ya ratsa shi, sai ya ce to wannan abin da Quraysh ke guduwa kenan, amma ku nuna min inda Annabi Muhammad yake in je in musulunta. Kun fahimta? Shikenan ke faɗin mu ta ce ta runguma dan uwanta, ai dan uwana rabin rai, kaza kaza kaza. Dama Annabi yana mana addu'a cewa ko kai ko Abu Jahal, Allah zai daga addini da wani cikin ku. Muna ganin addu'a manzon Allah ta faɗa kanka kenan. Kun kamanta a cikin tarihin akwai wani ya je ya ɓoye a wani, shine wane kenan? Khabbab bin Arati. Sai ya fito tunda ya je ta nuna ba, ce eh ka ko dama Annabi addu'a, kuma ina fatan kai ne addu'a manzon Allah ta kanka. Yace yanzu Annabi addu'a musulunta? Yace eh. Yace mu je kawai. To amma duk da haka fa takwabin shi na nan tsirara kuma. Ya tafi aka kwankwasa inda manzon Allah yake, Dar Arqam, kwankwankwan aka fito. Sahabbai duk wanda ga Umar in aka kusa ko dan lekawa da ake ko da an leka an ga Umar takobi tsirara, sai wani ya koma ya ce ta ai Umar ne takobi tsirara, bala'i ya zo gidan nan kenan. Shikenan sai Hamza ya ce me kuke yin? Sai ku ƙyale shi, ku buɗe mashi shigo. In alkhairi ya zo da shi ga gidan shi nan, ya zo wajen manzon Allah. Idan shar ne ce sai mu maganin shi a nan, ba wanda ma ya san abin da ya faru. Hamza ya cakumo shi, ana zuwa manzo Allah ce a sake shi, sake shi. Shi manzo Allah ya san abin da su ba su sani ba. Ce sake shi, sake shi. Ya ce ya Rasulullahi, wannan karatun dama shine abin da kake kira kan shi? Ce to an mu taba ji ba, ba mu san karatun ba. Ku lura, duk makiya gaskiya, makiya addini, abin suke ƙoƙari kullum shine su taushe sautin gaskiya, su danna inda ake ba kasu ba ka a bari aji. La tasma'u li hadha alquran, ba ka suke cewa ba, la tasma'u li hadha alqur'ani wal fihi la'allakum taglibuna, cewa kar a saurari Qur'ani ji kafarai, ku yi ta ihun ana karantawa, saboda da haka za ku yi galaba. Da yawa kafarai haka suke, ba sa so da mabiya da ƴan tsakin kafarai ba sa so a ji saƙon Allah, ba sa son ji an karanta Qur'ani. Shi za ga wasu suna ƙwarin cewa a daina kiran sallah ma, saboda shi ma kiran sallah ta Qur'ani ne. Irin su naka suna cewa kada a ringa wa'azi sai an tantance malamai masu wa'azi, sai an tantance masallaci. Duk jikokin kafarai ne waɗannan. Da aka duk hukuma da gwamnan da muka je na cewa sai ya tantance malamai, sai ya tantance masallatai, mun san jikan su Abu Jahal ne, jikokin su Abu Jahal ne. Ina fata mun fahimci wannan abin. Kun san ma'anar sai an tantance din? Ma'anar shine sai wanda zai sabe ɗin ra'ayin gwamnati shi za a ba tantancewa. Idan aka san wannan zai faɗi gaskiyar da ta saba gwamna ko ta saba gwamnati, a ce bai kamata ba. In wannan masallacin zai saba ra'ayin gwamna ko zai ra'ayin gwamnati, sai a ce bai dace ba, an rufe shi. Shine manufar kawai. Amma mai ruwan 'yan wannan siyasa, 'yan siyasa nan, me alaƙar su da addini? Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Me alaƙar su da addini? Ba su da alaƙa da addini. Addini ba shine a gaban su ba. Ina mamaki malam suke sai kai suna kamban wasu 'yan siyasa. Ko rabu da su da siyasar su. In gaskiya ne addini yake wa, ai mai kuɗi ne shi kafin ya zama gwamna, me wa addinin? Duk gwamnan da ka gan shi akan kujerar gwamna a yau, Multibillionaire ne. Dan naira miliyan 100 kaza ba ta iya kawo maka kujerar gwamna. To in addini yake wa, me yasa lokacin da yake da kuɗin shi bai wa addinin ba? Ko kuma in ya sauka, me yasa ba shi gaba da addini ba? To amma malamai sai ku gidadance cewa wani gwamna shi ma Ahlus sunna ne, mai taimakon addini ne, ya sauka mu gani, ko kuma me yau sunna kafin lokacin. To amma yanzu da ya hau gwamna, akwai malam wane, akwai ustazu wane, akwai wane, suna tada hankalin shi. Tuna yana tsoron in ya ba za sai ba daidai ba ne, ga yadda abu yake. Da haka sai a facewa tunanin bari a wannan. Kuma suna wa arnan duniya aiki ne, sun sani ko ba su sani ba. Globalization is a part of globalization, ƙoƙarin a mai da duniya ƙwallo guda ɗaya, abu guda ɗaya, cin abinci iri ɗaya, riga iri ɗaya, gidaje iri ɗaya, tunani iri ɗaya, addini iri ɗaya, addinin kuma ba na musulunci ba. Duk wannan strategy ne na wannan aƙida da wannan tunani ɗin. Da haka duk gwamna maganin wannan kawai muna ganin maƙiyin Allah ne. Wannan shine magana gaskiya. Yawan kuma ci wani abu? Sannan kuma wannan da ba ta ci ba, sai dai za a canza constitution na duniya, ba na Najeriya ba. Don addini a ƙa'ida gwamnati ba ruwanta da shi, ba za ta yi determine ya za ka yi addini ba, wani addini za ka yi, ya za ka yi shi, ba ta determination a kansu. Iyaka abin da ku shine duk wanda ya jangolo ta magana ta mai zafi, wanda aka wai kai kotu, kotu ta hukunta lamarin. Jama'a, na fatan kun fahimci wannan abin. Allah shi kyauta. To shine so suke kada a yi magana, kada a je a yi shiru. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Da aka sai na Umar da ya je musulunta a take a lokacin wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma tunda ba tarihi muke ba, ma haɗu ku a cikin karatun siran Allah kai mu, abin da ya biyo baya ya biyo baya. Wannan mun kawo wannan kissa ne alaƙarta da sota ɗaha, kamar da kuka ji insha Allah ta'ala, cewa Allah ya sa ita ce sanadiyya na musuluntar Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ƙara masa yadda. Wanda musuluntar Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ƙara masa yadda, kamar yadda Abdullah dan Mas'ud yake cewa ta zama buɗi ga addinin musulunci, ta zama izza. Yace tunda Sayyidina Umar ya musulunta, daga nan mu musulmi ka samu izza da buwaya. Ina fata kun fahimci wannan abin. Kafare gwiwa su ta sanyi tunda musul sai na Umar. Adadin wasu suka musulunta a shekara 6 annabi na wa'azi, daga musulunta Umar bai wuce wata ɗaya ba sai da suka ninkin ba ninkin wa'ancan din. Domin a lokacin manzo Allah na wa'azi bai iya fitowa fili yayi, ba wai dan gajiyawa ba, don haka Allah ya tsara lamarin. Ina fatan fahimta. Ba a fitowa fili sai da Umar ya musulunta na fito, aka fito fili. Shi kuma Umar a wa'azin shi ba magana je ya same ka a gida ɓoye, a fili ne kawai. Hasali ma wani musulunta ta yi ƙarar fito Ka'aba ya zo tsaya ya fara karanta masa Qur'ani, yana kiran mutane. Sai da aka yi wuni ana damba da shi, ana damba da ki'in da ka da ki'in da ka. Washe gari ma ya dawo, suka ce ku rabu da mahaukaci, wallahi gara ma lokacin ka zama mahaukacin da ake cewa ɗin nan, ko ba ka ce wannan ai ku rabu da shi mahaukaci ne. Eh, ka san ko a gida ka ce mai gida cika masifa, gare a ce ya cika masifan nan, da ce ai shi ba ruwan shi wallahi, to gida ya mutu, shi ba ruwan shi ko da ka ji mace na ce a shi ba ruwan shi wallahi, ku yi da abun ku ba komai, ha gida ya mutu. Garga ya ce wallahi ku maza ya kusa dawowa wannan masifa ban to gida ya zauna lafiya kenan. Ina fatan bace wannan abu. Sai da Umar Allah ƙara masa yadda ƙararin ga wa'azi, duk inda ake tsoron wa'azi ya ji yayi. Allahu akbar, Allah ji kan Umar dan Khattab. Ina duk wanda ya dan bubbuga lokacin bai musulunta ba, duk sai da bisa ce ku zo ku ramu dukan da neman ku, ban san akan ƙarya nake ba. Manzo Allah sauran suka ce duk sun yafe masa. Kuma ya zama na biyu a cikin wani al'umma daga Abubakar sai wane? Sai Umar dan Khattab, Allah ƙara masa yarda. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? To matsayin Umar in mun zo sira da lokacin musulunta a cikin Nurul Yaqin, nan za mu tattauna matsalar insha Allah ta'ala. Wannan sura ta Daha, al-Imam Darimi ya rawaito hadisi Daga Abu Huraira, Allah ƙara masa da yake cewa ai ita wannan sura, inna Allah Tabaraka wa ta'ala qara Taha wa Yasin, Allah Maɗaukakin sarki ya kanta sota Ɗaha da sota Yasin qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi bi alfai amin, tun kafin ya halicci sammai da ƙasa da shekara 2000. Aka ce falamma sami'atul mala'ikatu alqur'ana, da mala'iku suka ji wannan qur'ani, wannan surori guda biyu, qala, sai mala'iku ka ce duba li ummatin yanzilu alaiha wa duba li ajwafin tahmilu hadha, duba li alsinatin tatakallamu biha. Aka ce sai mala'iku suka ce kai, alherin Allah ya kai ga al'ummar da wannan qur'ani zai sauka a gare su, alherin Allah ya kai ga cikuna da za su ɗauki wannan qur'ani, alherin Allah kai ga mutanen da sun ga karanta wannan alqur'ani din. Ina fata an fahimci wannan abin. Sai dai wannan hadisi kamar da kuka ji shi, malamai suka ce hadisi ne wanda yake munkar. Ina fata an fahimta. Akwai mutum da yake malamai sun ittifaki a cikinsa cewa matrukul hadis, wanda haka hadisi ne munkar, bai tabbata daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama. Ina fata kun fahimci wannan. Malamai sukan kawo wannan a cikin falalar wannan sura da kuma sura Yasin, amma bai tabbata daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama. Na'am, arama za karanta mana insha Allah. Bismillah. Taha.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Na'am, hasbuk. Na'am, kamar da aka ji wannan suratu Taha, Allah ya fara Taha da musa hannu da haƙuri ko ta'un da ha'un da shi aka buɗe wannan sura kamar da aka ji. Wasu malamai sun tafi akan fassara wannan kamar da muka saba faɗa a suratul Maryam da sauran surori makaranta, suratul Yusuf, Alif Lam Ra, Hamim, Alif Lam Mim, cewa wa'annan harufa ne da haƙiƙanin ma'anarsu Allah ne mafi sanin su kawai. Amma haƙiƙanin fassarar wa'annan harufa babu tabbaci akan, sai dai kamar da Malam Ibn Taymiyyah ya kawo cewa wasu na gan cewa duk sanda kaga an faɗi wa'annan harufa, zaka abin da ya biyo baya shine ambaton Alƙur'ani. Kamar da Allah ya ce Alif Lam Mim, sai ce mene? Zalikal kitab la raiba fi. Alif Lam Mim nazzala alaykal kitaba bil haqq. Alif Lam Mim Sad nazzala alaykal Qur'an. Alif haka ka haf ya dhikru rahmat rabbika, nun wal qalami, qaf wal qur'anil majid, hamim tanzi, duka zaka ga cewa ambaton Qur'ani ke zuwa bayan an faɗi wannan harfa. Sai malamai suka ce to watakila ishara ne zuwa ga challenge da Allah ke wa kafaran duniya, kuma tun daga da har yau akwai wannan ƙalubalen cewa waɗannan harufa su ne dai suka haɗu aka yi ƙur'ani da su, ma'ana su ne Allah ya magana wajen saukar da Alƙur'ani. To ku da kuke ganin cewa a'a, wannan ƙur'anin ba daga Allah yake ba, Annabi Muhammad ne yake ya faɗe shi, ko kuma shi ma ba shi ba ne, Wani mutum, wasu mutanen ƙauye ne suke shirya manzon Allah yake zuwa yana faɗa. To me yasa ba za ku ɗauka ku yi irin shi ba, ku kawo irin Ƙur'ani? Sai Allah ba da matakai guda uku. Ku kawo Ƙur'ani complete za ku iya, in ba za ku iya ba ku kawo surori guda 10. Kai aka zo aka ce ma to ku kawo ko da sura guda ɗaya irin Alƙur'ani in za ku iya, kuma ku haɗu da mutane da aljanu duka a haɗa kai a zo a kawo yin Alƙur'ani. Kuma an kasa a lokacin. Su Abu Jahal, su Abu Lahabi, duk yadda suke so su nuna manzon Allah gajeye ne, ƙarya yake yi. Sun yi su kawo ko da sura ɗayan Ƙur'ani ta gagare su. Ina fatan kun fahimci wannan abun. To idan haka ya gagara kuwa, shine Allah ce fa illam taf'alu walan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nasu wal hijara. Tunda kun kasa kuwa, to ku ba da kai, ku sallama, ku bi Allah madaukakin sarki. In kun ki kuwa, to shine ku jira wata wuta na nan zuwa za ta faɗa, za ku faɗa cikin ta. Yau kun fahimci wannan abun ko? Da haka wannan mufassar daga cikin wasu malamai shine ce taha ma anzalna alaikal qur'ana, kaga cikin qur'ani ya zo kenan. Ma'ana masu kalubalantar manzon Allah akan qur'ani, ga wannan harfa ku ɗauka kuma ku kawo. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? A na ta faɗa muku wani wajen daga baya bayan nan an samu kafaran duniya Yahudawa ba sun kawo surori guda 10, tunda wai Allah ya ce in sun isa su kawo irin Qur'ani ashari surati muftariyatin, sai suka kawo surori guda 10, suka samu sura like 8. Suna nan, ina duba karikitai na ana da su a littafi, aka yi mana mala Albani mana photocopy a lokacin. Sura like 8 ga sanan, amma da ka kalli surorin a ciki, iyaka Fatiha ce da sura aka dan aka gyaggyara, aka ɗauko surori aka yi. Wai su ma sun kawo Ƙur'ani a ciki, baragaza da barankaɗa ma ga sunan birjik a ciki. Su kansu aran suka ce kai, wannan bai kama da Alƙur'ani ba. Su da kansu su ma tukuna aka sami profesa daga nan, malamai duk a duniya gaba ɗaya sun masa naƙadin wannan, cewa wannan bai kama da Alƙur'ani ba, da haka ba za a iya da shi ba insha Allah abada. Kun bai wani abun ko? Wannan kenan. Wasu malaman suna ganin kuma wannan taha baya daga cikin huruful muqatta'at, ma'ana harfa waɗanda ba jumla bace mai zaman kanta, kamar da muka faɗa ahamin alif lamin kaza da kaza. Suna ganin tana da ma'ana. Wannan ma'anar taha shine ya rajul, shine taha ya rajul. Kuma Ibn Jarir Tabari ya tafi akan rinjaye da wannan ɓangare din. Me yasa? Ba dan kuma saboda a Larabci ita ɗaha ɗin tana da ɗaukan wannan ma'ana, kamar yadda aka samu Ibn Abbas, Allah ƙara masa yadda, cikin malaman sahabbai ya tafi akan wannan fasara, kamar da al-Imam Baihaqi ya waito haka ɗin, cewa daga cikin ƙabilar Laraba akwai ta ƙabila Ukul, tana da wannan a cikin yaranta. Har ma suka kawo istishhadi da wani baiti na Laraba cewa inna safahata daha man min shama'ilikum la barakallahu fil qaumil mala'ina, cewa inna safahata, wawanci da sakarci, taha min shama'ilikum. To kaga ya zo wannan tun a jahiliya kenan fa, taha min shama'ilikum, ma'ana taha ya rajul, kai wani da kake ja in ja da mu, to ai kabila ku an san kun shahar da wawanci, ya taha, ya kai wannan mutumi din. Malin shahid kenan. Da haka ya taha a Larabci yana ɗaukar mene? Ya rajul, ya kai wannan mutumi din. Kuma kamar muka ce Ibn Jarir ya rinja da wani, sai zama kenan taha ma'ana ya rajul, ishara zuwa ga kenan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ma'ana ya Muhammad kenan. Da haka wasu da yawa suka rinja da cewa wasu na sawa manzo Allah suna Daha, za ga an ce Alhaji Dahe, musamman mutanen arewacin mu ko Dahe. Amma malamai kamar su Ibn Uthaymeen sun ce Daha ba suna ne cikin sunayen manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya faɗi sunayen sai kamar da yake cikin Sahih Bukhari, sunaye ne guda 5 zuwa 6 wanda ya tabbata daga hadisai ingantattu. Amma dai a Larabci akan ce Taha ana nufin ya rajul, ya kai wannan mutumi din, ma'ana kira kenan zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama.
To shine sai Allah ce to ya kira maza ce ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, ba mu saukar da qur'ani gare ka ba litashqa, saboda ka sha wahala, saboda ka wahala, saboda ka ci wahala ba. Ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, ba mu saukar da qur'ani a gare ka ba saboda ka sha wahala ba. Me wannan aya take nufi? Aka ce sandi wannan aya farko da Allah ya saukar da alqur'ani, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai zama yana ɗaukar wa kansa ragamar wahala wajen salloli, ya kwana ya wuni yana sallah har ƙafafuwansa suna mene? Suna kumbura. Jama'a na fata an fahimci wannan abun. Ƙafafuwan suna kumbura shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma sai da haka kafai suka jingita wannan wahala, to ai qur'ani ya ja mai wannan wahala din. Kuna fahimta wannan abu? Sannan yadda mutane, yadda manzon Allah yake a da kafin zama annabi, din da ji ana haba haba, aminu aminu aminu, dan albarka, irin arziki, dan manyan gida, ana kaza, a bashi kujera, a bashi alkaki, ana ta haba haba. Yanzu da ya zo ya ce shi Allah ya aiko shi, me ya faru? Sai aka dare, ko ba haka ba? In ya wuce ana zinde, ana magudi, ana abin nan, har ta kai wasu ma suna shaƙe shi, kamar Abu Jahl ya taɓa yin haka. Ina fata ko mutum wannan abun sai ya zama kenan manzo Allah suna sai suka fassara wannan abun, ai ga na ga sha wahala. Dan haka da Abu Jahal da An-Nadar sai kuma suna sun haɗa manzo Allah suka ce shikenan shaqiya Muhammadun sallallahu alaihi wasallam bi hadal Qur'an, wannan Qur'anin ba abin da ya ƙara Muhammad ibn da tsiya in ban da wahala da masifa kawai. Yana suka fassara kenan, yana suka fassara kenan. Kamar a yau sai a gan kina sa hijabi, kina sa niqabi, sai kenan kullun hijabi, duk zafin nan kina cikin wahala. Ina akwai masu tunanin haka din, a ni ba zan sa hijabi ana zafi ba. Ina fatan fahimta, saboda mene? Wa akwai wuya. Suna kallon wannan ibada da addini da muke yi, akwai masu kallon su wahala muke sha kawai, muna takura kanmu ne. Shi sa wani ma irin lokaci ya zo sai ce shi ba zai mai azumi a nan ba, sai gudu mene? Ya tafi America inda ba cas ba as, ba wanda ce mai sa baka azumi ba. Ko ya tafi ƙasar Turai, ko ya ƙarya ya tafi hotel can, ya tafi Hilton ya kama ɗaki ko Nikon ko kuma Sheraton ko kuma wani je ɓoye can wajen. Akwai masu kallon mu a cikin gidadanci. In ka bar gemu ana ganin ka ji wannan ɗan kyakkyawan mutum da zai ɗan aske gemun nan wallahi ai abin nan. A ganka da wannan kaɗan ta ce ka wannan abin gashi dai ya shiga mai kyau amma ji wannan can sama. Ina fatan fahimta. Duk akwai masu kallon addini a matsayin wahala ne. Haka ne ko ba haka ba? Kullum kai sallah sau biyar, a wannan an cika an tsananta. Me yasa za ka tsara kullum ka ce sai ka yi kaza? Hula wannan kana sa wani ke ce to kai wata ba ka ɗan cire ka ɗan sha iska ba, wai sa wai shi wahala ne. Kula amma fa shi kuma wanda yake saɓanin wannan shi ba a je mai wa'azi ba. Wancan da take yawo tumbur tumbur kullum ba ta sa ba a ce kai wance kina yawo kina shan wahala ba. Dan Allah da matar da ke yawo cikin hijabi da matar da ke yawo wa yake cin wahala dan Allah? Ku tsaya ku yi nazari da kyau, ku amfani da hankalinku. Mai hijabi da niƙabi cikin mutunci tana tafiya kowa na ganin kimarta, har ɗan iska kanta kaucewa yake fa. Haka ne ko ba haka ba? In dai ba zan ba asa ashqaha ba, in ya ganta abin da in ya ga za ta wani matsala yana ƙoƙarin taimaka mata. In wani zai taɓa ta ce kai wallahi tallahi yana cikin ƙwaya ma sai ya shiga mata faɗa. Saboda mene? Saboda wannan. Waccan kuma take zama ta zama bola fa, ta zama ga ta nan mai arha, kowa ya jagwala. Ko mata aure ce take shiga banza, tana fice za mace mai kira na kira, mai latsa mai latsawa. Irin su ne ake sacewa in an zo bikin sallah, hawan daushe ko menene, a zo a tabe mala a yi addu'a an sace yarinya. Da wahala kaga an saci mace da kamala da mutunci. To wake shin wahala? Ba ma wancan su ne wahalallun, amma sai suna juyar da abin wahala zuwa ga mu musulmi.
Kamar yadda Abu Jahal da Abu Lahabi da Annadar ibn Hadid da Walidu ibn Mugira da Utuba su ne wahalallu masu bauta alloli da yawa, amma sai suka juya abin ga mai bautar Allah guda ɗaya, bai tara alloli da yawa ba. Da Allah, da mutum da ke mai gida guda ɗaya da wanda ya zama masu gidan shi guda 10 ne, gado aka bar shi, an gaje shi ne, mutum 10 sun gaje shi misali, ko an kyauta shi ga mutum 10, wanda ya ce, "Eh to, an jima za ka zo ka share min kwatata," a matsayin shi na bawa. Yana gama sai ce, "To, in an jima za ka zo ka yi min daga gida." Wancan shi kuma, wancan kuma ya sa mai doka. Da wanda mai gida guda ɗaya ke da shi, waye ke cikin wahala? Mai gida mai masu wanda ke da masu gida guda 10? Eh, mai gida guda ɗaya shine wanda ke cikin ni'ima da kwanciyar hankali. To wanda yake bauta Allah ƙwara ɗaya, wanda kuma Allah nan da ake bauta Ar-Rahim, Ar-Rahmanur Rahim, mai rahama mai jin ƙai, da wancan da yake bautawa ba sa ji ba sa gani, makafi, summun umyun bukum, wa yake cin wahala? To amma ku duba suka fassara abin. Su Abu Jahal, su Abu Lahabi, wasu na ganin su ne ke cikin ni'ima, tare da suna bautar Lata da Uzza da Hubal da Manata Salisal Ukhra da wasu abubuwa babu tsari ga sanan haka. Shi kuma Allah, manzo Allah na bauta Allahul Wahidul Qahhar, amma suka juya suka ce shine ke cin wahala. To shine in aka bar wannan magana a haka, sai a yi ruradu wasu masu wawanci ce, ku ba ku Muhammadu ba, da a garin nan kowa na ji da shi, ba ga kowa ya da shi ba, to za ku bi shi, mahaukata ne, ku bi shi ku gani. Kaga wani sai a ɗauke shi da wannan tunanin, eh kai, ya fa jawo kanshi. To ba ku gani yanzu kowa ya abin da ya ga dama, amma shi kullun yana kama kame, kullun ya ta sallah, kullun ya ta kaza, yana shan wahala. Shine sai Allah ya saukar da ayar nan yana raddi ga cewa a ba haka abin yake ba, amma masu hankali za su yi hankali abin. Allah ce ma anzalna alaikal qur'ana tashqa, ba mu sauko da alqur'ani gare ka ba ya Muhammad dan ka sha wahala. Ina fatan fahimci wannan abu. Haka nan mu musulmi ba a saukar da qur'ani dan mu sha wahala, dan mu tsiyata ba. Wallahi Allah ya sauko da alqur'ani rahama a gare mu. Wallahi Allah ya saukar da qur'ani ya zama haske ne gare mu. Allah ya saukar qur'ani ya zama shiriya ne a gare mu. Yanzu mu musulmi da muke kan wani tsari daga Allah mahalicin sammai da ƙasa, mu ne za a ce muna shan wahala? Da waɗanda suke 'yan giya, kafare, maciya alade, 'ya'yan zina, su ne ce wai mu da muke wata Allah muna cikin wahala? Ka duba gani jama'a fa, mu kullum cikin tsari muke. Da safe da ka tashi, da asuba da ka tashi, akwai abin da ka faɗa, ka san me za ka yi. Shi kuma tun daga tashin shi babu tsari a rayuwar shi. Mu kana tashi za a ce ka fara da mene? Ka fara da kiran Allah. Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Shi kuma arne ko kuma da ba musulunci tashi, me yake cewa? Ihu kawai ke ya mimmiƙe shi kenan. Ina fatan fahimta. Don Allah, don da kira sunan mahalicin shi ya gode masa damar da ya bashi na farkawa bai ɗauki ransa ba, da wanda ya tashi kama miƙa kawai yana mazure, me zai fari bai ma sani ba, wake cikin ni'ima? Za shi ka wanda ke kira sunan Allah shi ke cikin ni'ima. Kana tashi, manzon Allah ce in ka tashi sai ka ɗan zauna tukuna. In ka zauna sai kan ta wannan ayu, inna fi khalqis samawati wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ka karanta wannan ayoyi kana nazari a kansu, kafin nan kafa tana ƙasa gado, jini inda bai circulating ba ya gama circulating, ka gama katin na sannan ka miƙe ka tafiya. Wanda mu a musulunci muke da wannan tsarin. Shi kuma wanda ya tashi fa ya rabu sai ya rabo kafa, mai yiwuwa wata jijiya ta makale sai ka ci ya faɗi, sai ga stroke ya kama shi.
Mu ba musulunci akwai wannan tsarin kuma maganin stroke ɗin. Ku je ku tambayi likitoci. In musulmi ya tashi kuma zai je alwala, subhanallah, ya wanke hannunsa. Annabi ce kakka je da ka tashi ka daƙuma wani abu, shi kuma zai ɗaukan wani abu mai da yawa. Arna ma akwai abin sha kusa da su, da ya tashi sai kama ci kawai shikenan. Kai kuma hannunka na ce a me wa hannunka ya yawo inda baka sani ba, je ka wanke tukuna. Mu musulmi ke da wannan abin, ba arna ba. Kuma kallo da kyau, da yawa mutum na bacci, za ga mutum hannun shi wani zai je matsayi matsinsa yana ta kwakwala, wani ɗowan shi ma yake ta kwakwala. Mai wa tsaka ta zo ya buge ta, ya je ɗauka ya ci abin da zai kashe shi. Amma saboda musulunci ya ce ka wanke hannun, hygiene, provision na hygiene gashi na musulunci. In ka taya ka je ka gaida Ubangijinka, kai sallah, kai practicing, kai exercise. Wannan sallah za ka yi tun daga kabbar harama da miƙa da ƙafafuwa da ɗaukar hannu ka ɗora a ƙirji. Wannan ka duba science na sallah za ga na fa'ida. Ba ma faɗan ƙwayan nan ne saboda kada ibadunmu su koma tunani na wato fa'idoji na rayuwar duniya kawai. Amma dukkan waɗannan abubuwa ɗin ka karanta su, amma sanin kimiyya suna maka akwai fa'idoji da a rayuwa mutum ke samu. Kai ruku'u, kai sujuda. To yanzu mu da muke da wannan, a gaya mana cewa wai muna cikin tsiya. Wancan da zai tashi, in ya tashi bai san abin da bai iyaka kawai goge baki. Ina fatan fahimta. Wanda fa mai ƙoƙari a cikin shine zai tashi ya kira Jesus, mai ƙoƙari kenan, ya ce Jesus yi kaza, yi kaza kaza, ya kira wani wanda ba Allah ba. Amma da ba sa wannan abin. Da haka a gurje jama'a, wannan aya da muke karantawa, Taha ma anzalna alaikal qur'ana tashqa, ba mu sauka da alqur'ani gare ka dan ka wahala ba ko dan ka shiga cikin tsiya. Da haka mu musulmi, wallahi kafirai kwantar da hankalinku, ba ma ɗaukan abin da muke cikin wahala. Mu mun san alkhairi ne, shiriya ce, haske ne. Wanda ya bi ya zauna lafiya, wanda ya saba shine cikin wahala. Ko mu musulmi ka auna gani, duk wanda ya ba Allah cikin kwanciyar hankali yake, duk wanda ya saba Allah ya kauce wannan tsari na addinin musulunci shi ke kin tsiya. Ku auna gani dukkan mu, duk wanda ya san ya taba ka tobara ya tuba ya tuna da gani, sai ka ji mutum gaba shi ma na faɗuwa. Ta mutum ya ce na gode Allah da Allah tsirar da ni. To mun ba cikin wahala muke ba, ku kwantar da hankalinku. Wannan addini muke mana nishaɗi ne, kuma kun san shi fiye da komai. Ku sani ku kafirai, tsakin kafirai kuma ku sani, wallahi nishaɗi muke in muna wannan addini din. Ba mu da wani abu da ya fi shi, ba wani abu da muke jin daɗi irin wannan addini na musulunci. Kuma muna farin ciki, muna proud da shi fiye da duk wani mai proud da abin da ke proud yake da shi wallahi. Jama'a, in tambaye ku, akwai wanda ke musulunci tana ganin dole dole ba ta jin daɗin shi, tana ganin wannan ana cutar da ita ne? Amma wani sakare sai ce wai zai nuna maka ga hanyar da yake. To Allah yake ce ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, ba mu sauka mada qur'ani saboda wai ka shiga cikin tsanani ko ka shiga cikin wahala ba. Sai ce mene? Illa tazkiratan liman yakhsha. A'a, lakin illa ma'ana shi lakin, sai dai mun saukan maka da alqur'ani ne tazkiratan dan ya zama tunatarwa da faɗakarwa liman yakhsha, ga mutumin da yake jin tsoron Allah mai rahama. Mun saukar da shi ne don ya zama tunatarwa liman yakhsha, ga mutumin da yake jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Tazkiratan, wato tunatarwa da ma'ana in ka sani. A ɗabi'ance kuma ma Allah halicci mutane da wannan ɗabi'a ta bin Allah Maɗaukakin sarki. To sai Ƙur'ani ya nuna maka, ya faɗakar da kai da abin da Allah halicce ka akan shi. Kamar da Allah ke annabi ke faɗa cikin hadisi ƙudusi, Allah ke cewa khalaqtu ibadi hunafa, na halicci bayina akan bin Allah ne sau da ƙafa. Fajtalatuhum shayadinu, shaydanu suka zo suka kau da su. Idan da zaka bar mutum haka nan kawai, baka zo an lalata mai tunani ba, environment ko society ko wani abu bai canza mai tunani ba, za ga yana tabbatar da Allah da kuma tauhidin Allah Maɗaukakin sarki. To da kaga mutum ya canza, wani abu ne canza shi. To wannan Qur'ani yana faɗakar da mutum ne dawo ga asalin shi, shine bautawa Allah da kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki. Ina fatan fahimta. Illa tazkiratan liman yakhsha. Allah ce tanzilan mimman khalaqal arda was samawati ula. Shi Qur'ani saukakke ne daga wanda ya halicci a ƙasa, was samawat, ya halicci sammai, al'ula maɗaukaka.
Allah shine ya saukar da Qur'ani. Waye Allah nan? Shine wanda halicci sammai, a ya halicci ƙasa da kuma sammai wanda suke madaukaka. Ar-Rahmanu alal arshi sawa. Allah mai rahama shi din ya daidaita a sama al'arshi ne. Allah mai rahama ya daidaita a saman al'arshi. Al'arshi kuma tana ina ne? Tana sama. Ba wata halitta cikin halittun Allah da ke saman al'arshi. Daga al'arshi shi ke da ƙaƙat an wuce, duk wata halitta tana ƙasa ne. To shi kuma Allah yana saman al'arshi. Ina fata kun fahimci wannan abin. Mun Allah kan gobe za mu cikakken bayani game da wannan aƙida din. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Abin da ke sammai da abin da ke ƙasa na Allah ne, mallakarsa ne kuma bayinsa ne. Sai Allah ya ce wa mata tassara, haka nan abin da ke ƙarƙashin ƙasa, asara shine at-turab, al-ard. Haka nan abin da ke ƙarƙashin ƙasa na Allah ne. Wa in tajhar bil qawli, ko dai ka bayyanar da magana ko kuma ka ɓoye kenan, fa innahu ya'lamu sirra, lalle Allah yana sanar da abin da yake a ɓoye, wa akhfa, da ma abin da yafi abin da ke ɓoyen ɓoyuwa, to Allah na sanar da shi. Abin da baki zai faɗa da abin zuciya ta ɓoye da abin da zaka yi da na gobe, da Allah na sanar da shi. Allahu la ilaha illa huwa, Allah shine wanda ba a mota bisa canta sai shi. Lahul asma'ul husna, yana da sunaye mafiya kyawu. Ko za mu ja birki nan insha Allah ta'ala, sai in Allah kai mu gobe sai mu tashi daga bayanai da suke ƙarshen wannan ayatin da an wannan ayoyin da an fassara. Allah sa mu dace. Abin ka hidi dai Allah ka ba mu lada, kurakuran Allah ka yafe mana. Allah a wannan wata ka samu a cikin ƴantattunka daga wuta. Allah duk bukatunmu da muke da su a wajen kafi mu sani, Allah ka biya mana bukatunmu ya Allah. Allah ka sa mu gama lafiya, ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da malamanmu. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.